Ba ɗan sanda ba ne ya yi wa Hassan Makeup bidiyo. Garzali Miko ya magantu game da bidiyonsa yana ɗiban girki a bikin Rarara. Bayan kama Hassan Makeup da 'yan sanda suka yi, bidiyonsa wanda yake tsare a police station ya bayyana, wanda hakan ya tada cece-kuce ga waɗanda suka san doka. Sai dai Fatima Makamashi, wanda ta yi sanadiyar kama Hassan Makeup ɗin, ta fito ta yi fashin baki game da hakan yadda ta kaya. A cewar ta, shi fa wanda ya yi wa Hassan Makeup bidiyo abu ne ya taɓa haɗa su da Hassan ɗin, wanda ganin Hassan ɗin a hannun 'yan sanda ya sa ya masa bidiyo. Kuma shi ba ma ɗan sanda ba ne, kuma babu wata sanayya tsakaninta da shi. Ta ƙara da cewa ta fito ta yi wannan bayani ne saboda yadda mutane suka yi ca akan 'yan sanda, kuma a matsayinta na 'yar ƙasa ta gari ba za ta ga ana haka ta yi shiru ba.
Assalamu alaikum masoyan Teemah Makamashi, sarauniyar kwalliya ta Arewa. Masoyana na faɗin duniya baki ɗaya da kuma 'yan ƙasa ta gida, wato Najeriya. Na zo muku da bayanan da ya kamata in wayarwa da mutanen mu kai. So kun san ni 'yar ƙasa ce ta gari. Ina matuƙar kishin ƙasa ta Najeriya. Duk lalacewa naka naka ne. Akwai waɗanda ba su fahimci abin yadda yake ba. A magana nake akan suspect ina da na kama. Mutane da yawa ba su fahimta ba, wannan mutumin da ya yi bidiyo ma suspect ina sun ɗauka 'yan sanda ne. 'Yan sandan ƙasa ta Najeriya sun san me suke yi. Ba yacce za a yi ɗan sanda ya ɗauki waya ya yi wa suspect bidiyo ba tare da ƙa'ida ba. Wannan mutumin da ya yi posting ba ɗan sanda ba ne, ba ma'aikaci ba ne, ba ma'aikaci ba ne, kuma ni ba tare yake da ni ba, ban san shi ba. A gurin muka same shi, ashe shi ma ya kawo ƙara ne, yana da complain a nan inda aka kama suspect ɗin nawa. So mutane da yawa, abin da ya sa na fito na bidiyo saboda in wayarwa mutane kai, don na ji wasu sun fara zagin 'yan sandan ƙasa ta Najeriya. Ba yanda za a yi ɗan sanda ya yi wannan rashin tunanin. Gaskiya ba ɗan sanda ba ne ya yi. So ashe wanda ya mishi bidiyon tasu ta taɓa haɗa su da shi suspect ɗina a media. Sai suspect ɗina, kun san ya zagi mutane da yawa, sai ya zage shi, sai ya blocking ɗin shi. Ana nan dama an ce idan kere na yawo, zabo na yawo, za a haɗu. Kawai sai kwatsam wancan wanda ya yi wa suspect ɗina bidiyo sai ya gan shi an kamo shi. Kawai sai ya dasa kyamara sai ya mishi bidiyo bisa a rashin ƙa'ida. To abin da ya sa na fito ne wannan bidiyo saboda ban na jin daɗi yadda ake zagin 'yan sandan Najeriya. Ba haka suke ba, ba su ba ne suka yi bidiyo, kuma shi yasa aka ce ba ka yanke hukunci akan abin da baka sani ba. Kun san ni Teemah Makamashi, sarauniyar kwalliya ta Arewa mai capacity. Ina bin dokar ƙasata, shi yasa ba na son in ɗauki doka a hannuna. Ban kuma taɓa ɗaukan doka a hannu ba, kuma in Allah yadda ba zan ɗauka ba. Ina respecting ƙasata, ina respecting dokar ƙasata. Duk abin da aka min, in na ga dama in haƙura, in na ga an ci zarafina, ina da inda zan kai ƙorafina, abu min haƙƙina. Don haka sauran masoyana, kada ku dinga a muku abu ku ɗauki hukunci a hannunku. Muna da hukuma, muna da doka a ƙasar mu Najeriya. Love you all my people. Bye.
Garzali Miko ya magantu game da bidiyonsa yana ɗiban girki a bikin Rarara da Aisha Humaira. A cewarsa, shi fa ko yanzu aka kawo abinci ɗiba zai yi, kuma dama an kawo abincin don a ci ne, ba wai don a yi ta kallo ba.
Ai ga zalim mutuncin da ka zubar, wallahi Allah yayi yawa a wajen bikin na ana ta magana kaje kana ta cin abinci ba aji.
Kamar yana cin abinci ba aji.
Wallahi kaga cewa Gazali na ta cin abinci ya zubar.
Aka je wajen abinci, in aka je wajen biki aka kawo abinci, ba ci ake yi ba, ko kawai ƙyale shi ake.
Ai wai ka ci abincin da kai ba aji ai.
To ba aji ka waye ma mai aji a wannan gurin? Duk gwamnoni ne ba suke zuwa.
Hannu fa ka sa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abinci da hannu ya fi albarka. Duk wanda baya son ya ci abinci da hannu, shi sai ya ci da cokali, kuma dama ana cin nama da cokali. Dan cana ne ni. Haka ake.
A'a Gazali, ai bai dace ba da aka kawo Kawai dai na yadda cin abinci da hannu ya fi albarka. Dai magana ake ta wai Garzali wai ya zama yanzu wai kana ɗan fim celebrity, ka je kana ta wani abu sai ka ce wai
Sai suka yi ma wai rararan wai kolo ne, shi yasa shi ma kolo ɗan uwansa ya zo. Kaji mutumin da gwamnoni suka je aurensa, wani a dangin su ko kansila ba zai je aurensa ba.
Wallahi ga suka ce.
Amma wai har yanzu ba za su daina masa hasada ba.
Wallahi ga suka ce, amma dai gaskiya dai ko nan gaba dai ka daina irin wannan cin abincin.
Wallahi tallahi sai na ci. Ni a haka nake cin abinci na, a haka ɗabi'a ta ce.
To ai kana cin abincin wai yana fitowa baki.
In juwa.
Haka suka ce.
Magana nake, daɗi ne zai kashe ni saboda shauƙi ina cin basmati.
Wai an daɗe ba a haɗu ba.
Su ma ba su san ta ba, wai duk wani yan comment section ɗin nan ba wani a gidansu da ake dafa basmati. Babu, duk ƙarya suke. Da kura ce Jamila.